A labarai ne na Jamhuriyar Nijar, inda muka leƙa Jamhuriyar Nijar, inda a yau aka yi wannan taro na AES a Rasha. A labari na gaba kuma za ku ji yadda aka yi ta takaddama akan wannan sabuwar takarda da ta fito daga gwamnatin CNSP, wato gwamnatin Tchiani, inda ta yi jan kunne ga waɗanda suke magana a social media da sauransu. Sannan kuma muna tafi da labari na yadda Hawa Tsoho na Nijar ya yi maganganu masu jan hankali akan matasa da sauran jama'a. A ga labaran namu da daldala, ku danna mana subscribe. AMD TV Hausa ta kuce.
Wannan haɗakar tamu ta wannan ƙasashe namu guda uku, Bilal Azim, ba ni bashi rantsuwa ba, ta rikita ƙasashen duniya.
A inda muka ga Mai Dalili shi kuma ya zo da faifan bidiyo inda ya ƙaryata wannan abin, inda yake cewa lemo aka bawa ƙasar Nijar, amma ga faifan bidiyon, bari mu samu.
Yanzu jiya tsananin rainin wayo, wai sai aka hito ba kunya ba tsoron Allah, wai ƙasar da ake kiran souveraineté, wai Rasha ta ba da taimakon wai ton 350 na man girki.
To ana dai tafka muhawara ga wannan abin da aka yi na wannan taro da Rasha ta yi da AES, inda mutane suke ta kawo abin da yake ra'ayinsu, ake ta watsawa, waɗanda wasu suke ganin wannan abu abu ne mai kyau da ɗan AES ɗin wanda suka haɗa Burkina Faso da Mali da kuma Nijar suka yi tattaki suka tafi har can Rasha domin a tattauna abubuwan cigaba, inda waɗansu suke ganin ai ba wani zancen cigaba, abin da dai ake yi shi ne dai ake yi, abin kunya. To menene naku ra'ayin akan wannan labari da yake shigowa ga wayoyinku da kuma akwatin talabijin ku? Ku rubuta mana a comment section, ko kuma menene ra'ayinku? A'a, zancen Mai Dalili ne na irin wayannan cin mutunci da wayannan ƙasashen suke yi, ko kuma dai a'a, zance ne dai na ya kamata? To ku rubuta mana a comment section menene ra'ayinku, ku yi mana share saboda abokan ku waɗanda ba su san wannan labarin ba su sani. AMD TV ce take kawo muku da ɗumi-ɗumi, tana kawo muku labarai inda ya kamata ku sani, tana zuwa tana zaƙulo muku labaran da ba ku sani ba ma ku sani, a inda Burkina Faso da Mali suka tattaki suka can aka tattauna abubuwan da za a kawo na ci gaba daban-daban daban-daban, da na fanni da na gida da na waje duka, a wannan lokaci da mutane ake ta tsokaci a kan social media cewa wannan ba yanzu aka fara shi ba, irin wannan ba yau aka fara ba, duka ƙarya ce, ba wani abu da za a yi. Wasu kuma suna ganin cewa ai wannan ci gaba ne, kuma ya kamata a ƙulla wannan alaƙar sosai da sosai. So AMD TV tana kawo muku labarai ne dab, so ku danna mana subscribe, ku yi share saboda abokanan ku da suke ƙasashen waje da ba su san wannan.
To fa, wata sabuwa, wata sabuwa. CNSP tana so ta tabbatar wa duniya cewa za a bambance tsakanin zare da abawa.
Sabuwar takarda ce kana ta fito daga gwamnatin CNSP akan waɗanda suke yi mata maganganu waɗanda ba su da hurumi kuma 'yan gwagwarmaya ne.
tana magana ne akan masu yi CNSP barazana ko kuma 'yan gwagwarmaya ko kuma 'yan kishin ƙasa ko waɗanda ba su da tsoro. Za ta yi magana, tana magana akan duk wanda yake yin magana akan sukar mulkin CNSP ko akan yin wata magana ta CNSP ko akan mulkin su ko akan tsarin su ko akan tafiyar su.
Wannan takarda da su take sabuwar takarda ce da kuma sanarwa da kuma jan kunne da ake yi wa mutane.
Lalle wannan takarda tana magana cewa ya shiga taitayin shi.
A AMD TV ce take kawo muku wannan rahoto. Yanzu takarda ta fito daga gwamnatin CNSP, wato gwamnatin Tchiani na wannan mulki na wannan lokaci, inda ɗan ƙasa ya fito ya baje kolinsa a inda dama ya saba ya fito ya baje kolinsa, ya caccaki gwamnatin, ya kuma gaya mata abin da ya kamata ya gaya mata yake jin ya yi daidai a ra'ayinsa, inda ya Fito da wannan sabuwar takarda da ta fito, ya kafe ta a kan screen, yake yi wa jama'a bayani irin abubuwan da ke ɗauke a cikin wannan takarda, yake kuma jan kunne da waɗanda suke ganin suna yi wa CNSP aiki. To ga fa abubuwan da yake gaya musu nan sun soma gani kuma za su soma girba. Su da aka yi mulki, da aka ci mulki da su, suka yi gwagwarmaya akan abu irin su ɗan gaske da sauransu. To yanzu ga shi, ga irin abubuwan da sakayyar da gwamnatin CNSP za ta yi musu. Amma kafin mu sakar muku bidiyon gaba ɗaya, za mu so ku yi mana like, ku yi mana share, ku danna mana ƙararrawa. Sharing ɗinku yana sa waɗanda ba su san ma wannan labarin ba su sani, saboda labari yana da matuƙar amfani ga wanda bai san me yake faruwa ba a gari ya san me yake faruwa, musamman ma mutanenmu da suke wasu ƙasashen su san me yake faruwa a gida. Wannan yana da mahimmanci sosai 100%. So kafin mu danna muku faifan bidiyo, mun yi muku bayani ne akan wannan sabuwar takarda da ta fito daga CNSP, inda take gargaɗin jama'a akan irin abubuwan da suke yi yanzu ya zo ƙarshe. Duk wanda ya yi ɓatanci, ya yi magana da ba ta yi daidai da ra'ayin CNSP ba, to CNSP tana kallonsa, za ta sa a zo a kama shi a kuma gurfanar da shi a gaban kotu. So me ra'ayinka, mai sauraro? Wannan takarda menene ra'ayinka a kanta? Ya kamata a yi haka ko kuma a'a, bai kamata a yi haka ba? Rubuta mana a comment section saboda mu san ra'ayinka, yadda za mu san miyo wani sabon labari akan waɗannan abubuwan da suke faruwa. Sai mun
To ɗan sokacin da zani, wasu maganganu da na ji suna gudana bisa réseaux sociaux na cewa shugaban ƙasa ya yi hillanci, ya yi zabarmanci, ya yi Hausa, ya buzanci, ya yi menene. Wannan gaskiya har aka samu wasu ma waɗanda ma suke zagin ƙabilan mutane.
A baban na Nijar ya fito ya bayyana ra'ayin shi akan irin abubuwan da suke faruwa a wannan satin a social media da ƙasar jamhuriyar Nijar da ɗumi-ɗumi, inda baba ya kawo ra'ayin shi na irin mutanen da suke yin irin waɗannan maganganu akan shugaban ƙasa Tchiani a wajen lokacin da za a gudanar da kudirin yadda za a tafiyar da ƙasar. Ya yi magana da Hausa, ya yi magana da Hillanci, ya kuma yi magana da Zabarmanci, amma bai yi magana da Buzanci ba. Shine wannan ya kawo cece-kuce, inda ake ta yamaɗiɗi, ake ta maganganu akan irin abubuwan da Baba Tchiani ya yi, waɗanda wasu suke ganin bai kyauta ba da bai yi wannan yare ba, inda wasu suke ganin ai ba wani abu bane dan bai yi wancan yaren ba. To ku me ra'ayinku? Ku rubuta mana a comment section domin mu ji ku a wace matsaya kuke. Ku yi mana share domin waɗanda ba su ji ba su samu. Kafin mu sa muku faifan bidiyon yadda baba ya faɗi meye a zuciyarsa, ya kuma faɗi ra'ayinsa, kuma ya ba da shawarwari, ya yi maganganu masu tsayi yadda za a fuskanci abin. Ku danna mana like, ku yi mana share kafin mu saka muku wannan faifan bidiyo, ku ji abin da Baba Nijar yake cewa a wannan faifan bidiyon, inda ya yi magana wadda ta sosa wa wasu rai, ya kuma yi magana wadda ta kwantarwa da wasu rai. To ku rubuta mana a comment section kafin mu sakar muku da wannan faifan bidiyon Baba Nijar, inda gashi nan da kuke gani ya yi dogon jawabi akan irin abin da mutane suke faɗa akan Baba Tchiani, irin abin da aka yi a ranar da za a rantsar da shi a shugaban ƙasa na jamhuriyar Nijar na takwas.
To ɗan sokacin da zani, wasu maganganu da na ji suna gudana bisa réseaux sociaux na cewa shugaban ƙasa ya yi hillanci, ya yi zabarmanci, ya yi Hausa, ya buzanci, ya yi menene. Wannan gaskiya Har aka samu wasu ma waɗanda ma suke zagin ƙabilan mutane.
A baban na Nijar ya fito ya bayyana ra'ayin shi akan irin abubuwan da suke faruwa a wannan satin a social media da ƙasar jamhuriyar Nijar da ɗumi-ɗumi, inda baba ya kawo ra'ayin shi na irin mutanen da suke yin irin wa'annan maganganu akan shugaban ƙasa Tchiani a wajen lokacin da za a gudanar da ƙudurin yadda za a tafiyar da ƙasar. Ya yi magana da Hausa, ya yi magana da Hillanci, ya kuma yi magana da Zabarmanci, amma bai yi magana da Buzanci ba. Shine wannan ya kawo cece-kuce inda ake ta yamaɗiɗi, ake ta maganganu akan irin abubuwan da Baba Tchiani ya yi, waɗanda wasu suke ganin bai kyauta ba da bai yi wannan yare ba, inda wasu suke ganin ai ba wani abu bane dan bai yi wancan yaren ba. To ku me ra'ayinku? Ku rubuta mana a comment section domin mu ji ku a wace matsaya kuke. Ku yi mana share domin waɗanda ba su ji ba su samu. Kafin mu sa muku faifan bidiyon yadda baba ya faɗi meye a zuciyarsa, ya kuma faɗi ra'ayinsa, kuma ya ba da shawarwari, ya yi maganganu masu tsayi yadda za a fuskanci abin. Ku danna mana like, ku yi mana share kafin mu saka muku wannan faifan bidiyo, ku ji abin da Baba Nijar yake cewa a wannan faifan bidiyon, inda ya yi magana wadda ta sosa wa wasu rai, ya kuma yi magana wadda ta kwantarwa da wasu rai. To ku rubuta mana a comment section kafin mu sakar muku da wannan faifan bidiyon Baba Nijar, inda gashi nan da kuke gani ya yi dogon jawabi akan irin abin da mutane suke faɗa akan Baba Tchiani, irin abin da aka yi a ranar da za a rantsar da shi a shugaban ƙasa na jamhuriyar Nijar na takwas.